Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar kunama ce. Babi na 9. Kar ku manta da like, comments and gode. To ai sai ki aure shi tunda kin gan shi. Cewar Hajiya tana hankaɗe ta a jikinta. Haka Nadiya ta kwana tana kuka. Ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Ciwon abin ya ƙi barin zuciyarta sukuni. Tana kallon kiran da Taufik ke mata, amma ta kasa tsagawa, saboda ba ta son jin komai daga gare shi. Washe gari Batul ta shiryo direba ya kawo ta gidan su Nadiya da niƙi-niƙin tsarabar su. Hannu biyu Hajiya ta tarbe ta, suka gaisa suka shiga hirar yaushe gamo. Nadiya na ɗaki ta ƙi fitowa. Miƙewa Batul ta yi ta nufi ɗakin da Nadiyar take. Ko da ta shiga a kwance take cikin bargo. Kama bargon Batul ta yi ta yaye tana faɗin, "Anti Nadiya, kin san zan zo yau shine ke kwance ko ɗan abincin masu ciki baki tanadar min ba? Ni wallahi ki tashi." Ta faɗi tana zama gefen gadon. Sosai ran Nadiya ya sosu da rainin wayo da Batul ke son mata. A fusace ta dube ta tace, "Ni na tura kiki cikin da zaki ce in miki girkin masu ciki? Kin ga Batul, ki fita ido na kar ki kai ni bango." Ta faɗi kamar za ta rufe Batul ɗin da duka. Tafa hannu Batul ta fara tana sallallami. Ta ce, "Ku ji min wata lukutar masifa kuma. Anti Nadiya, in ba ke ce kika tura ni in yi cikin ba, waye ya tura ni? Bakina da naki kika ce na kula da Taufik, tamkar yadda zaki kula da shi. To wace magana kike yi kuma yanzu mara daɗin ji?" Cewar Batul cike da nuna ƙwarewarta a kirsa da bariki. Kutumar uba, Batul, ni ce na ce ki je ki ba Taufik kanki har ya miki ciki? Cewar Nadiya tana huci. A to Anti Nadiya, kin ce in masa kamar ke ce. Tsakani da Allah ya zo min wando a hannu. Yana son kwanciya da ni, Anti Nadiya. So kike na hana shi ki samu labari ni kuma in yi laifi a idonki? Tunda na gaza kula miki da shi? A'a wallahi, yadda na san zaki masa haka na yi masa. Kuma sai abu ya zo da rabo. Kin ga bayan riƙon auren mijin ma har da na abin da zaki haifa masa. Haihuwar fari na haɗa na riƙa miki. Ba gori zan miki ba, amma abu ne ya dace ki jima kina jinjina min. Cewar Batul tana rangwaɗar da kai gefe, gami da juya ido. Tsabar mamakin Batul ɗin ne yasa Nadiya kasa cewa komai. Nan ta lura, she is fully ready. Shi yasa ta zo ta nuna mata bariki da adabul kalam. Watakan ita ma bata yi laifin komai ba, a yadda Nadiya ta fahimci Batul ɗin. "Anti Nadiya, Abban Nur ya ce za a ɗaura auren ku da shi, in zan koma sai mu koma tare." Na ce a lalle, a can za mu yi handing over kenan. Cewar Batul tana kallon Nadiya, wacce ta gama cika da mamakin Batul ɗin. "Ke me za ki koma ki in har kin gamsu auren riƙon ƙwaryar ki kai? Ai zato na kin zo kenan, sai dai ya biyo ki da takardar ki." Cewar Nadiya a hasale. Rage baki Batul ta yi ta ce, "Rufa min asiri Anti Nadiya. Ai ba zai yi sake ni ba tare da an ɗaura auren ki da shi ba. Saboda riƙon ƙwarya dole sai mai gurin ya zo ake tashi. Ba ma wannan ba. Cikin nan naki in kika bari muka rabu ba a ɗaura naki auren ba. Wallahi kina ji kina gani sheganta miki ɗa za a yi." Cewar Batul tana wani ɗan iskan murmushi. "Ciki na kuma Batul? Ta ya cikin jikinki ya zama nawa?" Cewar Nadiya cike da mamaki. "Taufik ajiya kika bani da ke son ansa. To shi ma ya bani ajiyar cikinsa, wanda rashin ki yasa ya bani. Kin ga ko dole sai kina nan zan iya maidar da ajiyar da ya bani. Ciki ko kin ga naki ne tunda namijinki ne. Batul, kin ci amana ta, amma kina ƙoƙarin maida ni ƙaramar yarinya. Wallahi ni na fi ƙarfin ki raina min wayo. Sai yanzu na fahimci shi kanshi wannan cikin wannan yaudarar kika yi wa Taufik ya kula ki. Dan in har dan yin kanshi ne wallahi kallo ma biki ishe shi ba." Cewar Nadiya tana watsa mata harara. "Ko kuma in ce ke kika ci tawa amanar ba? Dan ni biki ce min Taufik zai dinga kusanta ta ko sau huɗu, biyar, bakwai a rana ba. Hasali ma fa ni ba yadda ban yi ba wajen gujewa ta yin naki. Amma kika yi min shigo shigo ba zurfi. Kika ce auren da babu sai a ciki zan yi. Ƙarshe sai gashi mutum in ya durfafe ni ji yake kamar ya samu inji. Ni ba abin da ya fi bani haushi ma kamar yadda yake cika min kunne da ihu da kukan daɗi. Uwa uba sumbatun na fi kowace mace daɗi. Su ne suka fi komai so samun rai. In banda ni musulma ce ta ƙwarai mai yadda da ƙaddara. Wallahi Anti Nadiya da har kotu sai mun je. To amma na fawwala wa Allah komai," cewar Batul. "Dan Allah Batul, tashi ki bar ɗakin nan. Kamun na lahanta ki," cewar Nadiya cikin fushi. Zumbur ta miƙe tana tallafo cikinta ta ce, "Wo. A to bari in fice. Dan ni in kika illata a Abban Nur cikin nan, America ma sai ta yi muku kaɗan gurin shari'a. Saboda yadda yake son shi." Tana kaiwa nan ta juya ta fice tana murmushin ƙeta. Koma kan gadon Nadiya ta yi ta fashe da wani sabon kuka. Ranta na sosuwa kan abin da Batul ta faɗa mata. Ita kuwa Batul tana zuwa jakarta ta ɗauka ta duba Hajiya ta ce, "Hajiya, na wuce, ana son gani na a can familin su Abban nan. Zan sake dawowa kamun na tafi." Ta faɗi tana murmushi.
Tafiya kuma Batula, da na ɗauka ya a nan zaki kwana. Cewar Hajiya. Irin gaggawa aka yi min Hajiya, amma ina nan zuwa in kwana kamun in koma. Cewar Batul. Har mota Hajiya ta rakota. Tana mata godiya ta shiga, direba ya ja suka fice a gidan. Zuwa gidan surukanta. Tunda kin ce ba za ki yi zuciya ki bar mata ba. Kin ga ko ya zamar miki dole ki yi haƙuri ki ɗaga masa waya. Cewar Hafsa. Lokacin da ta zo gurin Nadiya. Hafsa, na rasa me zan ce masa. Wallahi muryar shi ma bana son ji. In na tuno maganganun da tsinanniyar yarinyar nan ta zo har ɗakin nan ta faɗa min. Cewar Nadiya. A'a, kishiya take kallon ki yanzu. Kuma ke ƙaryar son shi kike yi. Ta fi ki son shi. Tunda ta ɗanɗana shi ta ji. Aure nawa ta yi bata dace ba sai akan shi. Kina ganin za ta yi wasa ne kuma a raba ta da shi? Don haka tun wuri in har za ki lamunci zaman kishi, to jan aji da fushi ba naki ba ne. Don me kishiya ba ta da ikon yin haka. Saboda gida biyu maganin gobara ne a gun maza. Cewar Hafsa. Ai wallahi Hafsa dolenta sai ta rabu da shi. Saboda nawa ne ba nata ba. Cewar Nadiya. Ko kuma ke ta haramta miki shi baki ɗaya ba? Nadiya, in za ki farka ki farka. Batul ɗin da kika sani da wallahi ba ita ce ta yanzu ba. Don wannan Batul ɗin ta shirya zama da Taufik, zama na har abada. Tunda zarmalolansa ya kai mata geji. Amma aini yake so tun farko. Kin ga ku ai so shine gaba da komai. Ki yi addu'ar Allah ya sa ita ma son nata yake yi. Zai fi zuwa miki da sauƙi kan a ce ita sha'awar ta yake. Wallahi Nadiya, duk namijin da ya ji daɗin mace ya samu gamsuwa a jikinta, ko iyayen shi ba zai ji su ba. Hafsa tana kallon Nadiya ta faɗa mata. Ni ma ai yana faɗa min irin ƙarfin sha'awar da ke damunsa da ta sa ya ƙosa mu yi aure. Cewar Nadiya. In haka ne kin ga yanzu wannan takau tunda ya samu Batul ta bashi ruwa ya sha. Ga shi har da rabo. Ke dai ba zuga ki nake ba, amma tunda kin ji kin gani ina miki fatan alkhairi. Dan haka idan ya kira ki ki ɗaga masa waya ku sasanta. Shiru ne ya biyo baya, kowa da kalar abin da yake wasafawa a zuciyarsa. Suna nan zaune wayan Nadiya ta yi ƙara, tana dubawa Taufik ɗin ne. Dubanta ta kai gun Hafsa ta gyaɗa mata kai, alamun ta ɗaga. Ɗagawa ta yi ta kara a kunnenta, tana jin sanda ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Rintse ido ta yi saboda ta ja kan a kowane sassa na jikinta. I'm sorry Nada, cewar Taufik a sanye. Kukan da take riƙewa ne ya kubce mata, ta fashe da shi mai tsuma zuciya. Rintse ido Taufik ya yi, yana jin kukan na sosa masa zuciya. Bai san ɓacin ranta. Ki zage ni Nadin ko ki la'ance ni, in har hakan zai sanyaya ranki kan laifin da na yi miki. Amma hukunta ni da sautin kukan ki jin shi nake a jikina kamar ana zuba min ruwan zafi. Ba zan iya ba baby, ba zan iya ba, ta faɗi cikin kuka. To ki yi haƙuri ki bari sai mun tare sai ki faɗa min abin da ke son faɗa min. Baby, ba zan iya auren ka yanzu ba, ta faɗi tana kuka. Ni kuma ba zan iya barin ki ba Nadin. Zuciyata tana son ki, tana ƙaunar ki. Har kwanan gobe. Ki yi haƙuri ni da ke mu tare mu ɗauki Batul as destiny ɗinmu. Ba mu san nufin Allah da ya jefo ta cikin rayuwarmu ba. Cewar Taufik cikin sigar rarrashi. Har da ciki fa baby kai mata. Cewar Nadiya cikin kuka. Duk suna cikin destiny ɗinmu. Please ki mance mu fuskanci rayuwarmu. Ya faɗi cikin taushin murya. Shiga tsakanin masoya sai Allah. Cikin ƙanƙanin lokaci Taufik ya shawo kan abarsa. Sai ga ta tana dariya. Hafsa da ke gefe sai mamakin irin san da Nadiya ke wa Taufik. Da ta sauko da wuri haka. Batul shiryawa ta yi ta je ƙauyensu, wanda Daddy har motar 'yan sanda ya ɗauko musu masu bata tsaro zuwa garin nasu. Ta yi kyau har ta gaji da kyau. Iyayenta sun yi matuƙar jin daɗin ganinta. Kowa sai murna yake da zuwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci gidansu ya cika da mutane. Sai mamakin ganinta da ciki ake, don abu ne da ba a taɓa tsammani ba. Ita ko Batul duk wanda ya shigo daga mai 5K sai mai 10K. Kowa sai son barka ake mata. Bayan mutane sun lafa ne, suka keɓe da mahaifiyarta. Mama ta dube ta ta ce, Batul, ko baki faɗi ba na san kin dace da miji irin ki. To ni dai roƙona don Allah kar ki yi abin da zai sa ku rabu. Na ji daɗin ganin ki sosai Batula. Dan Allah ki ba mara ɗa kunya, cewar mama. Mama, gaskiya na samu miji daidai da ni, sannan mai tausayi na. Sai dai mama ina gab da rasa shi. Saboda dama tun farkon auren mu roƙon ƙwarya muka yi da shi. Daga haka ta kwashe komai game da auren nata ta faɗa wa mama. Nisawa mama ta yi sannan ta ce, to duka na ji batunki, sai dai a matsayina na mahaifiyarki nake burin ganin kin zauna lafiya a ɗakin mijinki. Wallahi Batul ban lamunci ki bari a sake ki ba. Riƙon ƙwaryar ubansu, wallahi mutuwa ce za ta raba ku. Kin ji dai na faɗi. Ban ce ki hana auren su ba, amma ke ma ban amince ki fito ba dan za a aure ta. Cewar mama. Sosai mama ta yi mata faɗa kan kar ta sake auren ta ya mutu dan za a auro wata. Ta dage wajen kyautata mijinta.
Inda ta ƙara koyar da ita wasu kirsoshin na yadda za ta yi gaba gun miji. Batul ta ƙara ɗaukan darasin zama da miji, wanda sosai ta ji daɗin hakan. Haka suka kwana mama na mata bita. Satin ta ɗaya a garin su ta baro garin, ta dawo Abuja gurin dangin mijinta, masu yi kamar za su lashe ta, don nuna mata soyayya. Taufik da Nadiya soyayya suke bugawa ba ta wasa ba, inda Nadiya ta amince da ya auren nasu, in ya so ta bi Batul ɗin su dawo tare. Taufik ya ji daɗin amincewar tata, inda ya ce zai sanar da mahaifinsa, tunda dama matsalar ta ɓangaren mahaifin nasa ne. Baban Nadiya bai da matsala. A waya ya kira Daɗi ya yi masa bayanin abin da yake so. Aiko Daɗi rufe shi da faɗa. Na lura gata ya yi maka yawa, Taufik. Ni ma ubanka matata ɗaya ce. Da na biyo soyayya na tara su da yawa, da ku kanku ba ku ji daɗin rayuwarku ba. Shine dan baka da tausayi 'yar mutane da tsohon ciki kake son ɗaga mata hankali. To ni dai ba da yawuna ba. In har so kake in saka baki, to dole ka jira Batul ta haihu tukunna. Sannan in yi nazari kan yiwuwar ƙarin auren. Cewar Daɗin Taufik. Ba irin roƙon da bai yi wa Daɗin ba, amma san ya ƙi amincewa. Inda a ƙarshe ma Daɗin ya kashe wayarsa. Taufik bai sare ba, ya san Batul in ta sa baki tsaf Daɗi zai amince, tunda yana son ta sosai. Hakan ne yasa ya yanke shawarar lallaɓa Batul ɗin ta saka baki Daɗi ya amince a yi mata kishiya. Kina ji na ko Batul? Cewar Taufik lokacin da ya kira ta a waya. Ina ji, Abban nan. Ta ba shi amsa. Dama na yi wa Daɗi batun aurena da Nadiya. Ya nuna bai amince ba. To shine na ce bari in roƙe ki ki masa bayani. Na san kawai ke ce za ki sa Daɗi ya yadda. Cewar Taufik cikin damuwa. Ji ta yi zufa na keto mata. Tabbas Taufik ya kai ƙololuwa gurin raina ta. Da yasa har ya kira ta yana mata wannan magana. Amma ba komai, ba laifinsa ba ne. Za ta koya masa hankali su duka. Abban nan, saurin auren da kake yi akwai inda na gaza ne? Ta tambaya a sanyaye. A'a, ko ɗaya Batun. Kawai dai kin san Nadiya akwai soyayya tsakaninmu da ita mai ƙarfi. Da ko ban faɗa ba kin san dole za mu so mu yi aure. Haka ne. To Allah sanya alkhairi. Zan masa magana in ya shigo. Ai duk abin da kake so ina son shi, mijina. Ta faɗi ba tare da damuwar komai ba. Sosai ya ji daɗin kalamanta. Haka suka yi sallama yana sa mata albarka. Tana kashe wayar ta yi tsam tana tunanin hanyar da za ta bi ba tare da mijinta ya ji haushinta ba. Tana wannan tunanin ta ji alamun muryar Daɗi a falo ya shigo. Wani murmushin ƙeta ne ya kubce mata dan ta samo hanyar warware damuwarta. Ɗan kwalin kanta ta cire ta yamutsa gashin kanta. Ta ƙwala ihu gami da fita da gudu zuwa falon tana ihu da surutai. Dadi da Umma da ke zaune a falon jiyo ihunta a gigice suka miƙe. Duk sun dabirce suna shirin zuwa ɗakinta. Suka ci karo da ita ta fito a guje kai ba ɗan kwali. Zanin ma tayar sai waya. Umma ce ta rungume ta sai kokawa take da ita tana faɗin. Wallahi ba za ta zauna ba in dai aure zai yi. Sai mun zubar da cikin mun kai ta inda ba a santa ba. Ba za mu bari a takura mata ba. Cewar Batun tana wani fuske-fuske. A gigice Daɗi ya dubi Umma. Ya aka yi ta san zai yi auren? Waye ya faɗa mata? Cewar Daɗi cikin faɗa. Wallahi ba ni na faɗa mata ba. Cewar Umma a gigice. Ba ita bace ta faɗi ba. Yanzu ya kira ta yana roƙon ta sa baki wai ka amince ya yi aure. Kuma ita ta amince, ta taho faɗa maka ne muka hauro. Don godiyanmu ba ta da damuwa. Cutar da ita za a yi in dai aka yi auren ba ta haihu ba. Shi yasa ba za mu yadda ba, cewar Nadiya tana wani kakkafewa. To ko ta haihun ni ban amince ba. Ki duba ki ga halin da 'yar mutane ta shiga ga ciki. Amma har yana roƙonta ta amince. To wallahi kare bari mu sa kafar wando ɗaya da shi. Cewar Daɗi cikin fushi. Kururuwa take tana ƙoƙarin guduwa suna tofa mata addu'a. Jikinsu sai rawa yake saboda tausayinta. Dan yanzu har da Daɗi a masu riƙe ta. Dan Umma ƙarfinta ya kusa gazawa. Suna mata tofin ne ai ƙasa ta kwanta ta yi lamo. Alamun aljanun sun fita. Ɗaki Umma ta je ta ɗauko mata zani ta zo ta ɗaura mata. Suka tasa ta gaba suna kallon ta. Ta jima kwance kamin ta yunƙura ta miƙe zaune. Tana ɗan waige-waige. Alamun bata san ta zo gurin ba. Kamo hannunta Umma ta yi ta ce taso mu je ki samu ki kwanta ki huta. Ɗan risinawa ta yi ta ce Umma, ina son magana da Daɗi ne, bari in masa bayani. Ta faɗi murya ƙasa-ƙasa. Kallo Daɗi ya bi ta da shi ya ce ina jin ki Batu. Ya faɗa cike da nuna kulawa. Tsugunnawa ta yi kai a ƙasa murya a sanyi. Don Allah Daɗi ka bar ya Taufik ya aure. Kamun in koma in ya sai mu tafi tare da amarya. Sosai tausayinta ya kama Daɗi. Yarinya mai hankali da nutsuwa irin wannan. In ban da ɗora kai masifa, mai Taufik yake nema a gurin wata? Cike da tausaya Daɗi ya ce Batula, ba ruwanki a cikin wannan maganar, kin ji ko? Ki mai da hankalinki kan tattalin lafiyarki.
Mu shine abu mafi muhimmanci a gurinmu, ba aurensa ba, cewar Daɗin. Wani daɗi ne ke ratsa ko ina na zuciyar Batul. Za ta yi magana Daɗi ya ɗaga mata hannu ya ce, "Na gama magana Batula, kuma ba a jayayya da ni. Ni wallahi Alhaji har mamaki take bani. Wai da kanta take roƙon a yi mata kishiya, in ban da ƙuruciya wace mace ce take haka? Wallahi ki rufa kanki asiri Batula," cewar Umma. Murmushi Batula ta yi ƙasa da kanta bata ce komai ba. Haka ta miƙe ta koma ɗakinta. Ranta fes, burinta ya cika. To masu saurare, za mu dakata a nan.